A kasuwan crypto, ta yaya muke duba exchange da ya dace mu mu'amala da ita? I'm talking about centralized exchange. Da farko muna kallon abubuwa da dama. Na farko shine muna duba regulatory compliance ne. Shine abu na farko da muke fara dubawa, shine wannan exchange ɗin ta bi dokokin wasu ƙasashe, kamar misali dokokin wasu manya-manyan ƙasashen kamar America, China, Korea, irin yankunan nan da suke da tsauri wajen security ko kuma wajen regulating duk wani abu da ya shafi investors ɗinsu. So wannan shine abu na farko da muke fara dubawa wajen tabbatar da wannan kasuwan ta dace mai mu'amala da ita ko bata dace ba. Abu na biyu shine security measures, ya kasance sun yi integrating tsari na tabbatar da tsaro ma kuɗaɗen users ɗinsu, kamar misali ya kasance suna amfani da cold storage ko kuma wallet da suke cold wallet, ko kuma ya kasance suna amfani da wallet ɗin da they were not connected to internet. So in wa'annan wallet ɗin ya kasance exchange tana amfani da su, definitely akwai security sosai, kuma zai kasance duk wannan abubuwan threats ɗin nan ba zai dinga faruwa kamar da yadda faru a Bybit da sauransu. So abu na gaba, transparency. Transparency shine abu na uku da muke dubawa, shine kasance wasu daga cikin wallet ɗinsu a public. Idan har ya kasance exchange tana ɓoye custody nata, ma'ana tana ɓoye addresses da take keeping kuɗin users, definitely akwai alamar red flag ma wannan exchange ɗin. Abin da reputation shine darajar wannan exchange ɗin, ma'ana masu tafiyar da ita. A nan in this case muna kallon reputation na wayannan team ɗin ne, ya kasance wayannan team ɗin da ya reputable, ba su taɓa mu'amala da wani abu na cuta ko na rashawa ko na cin hanci ba. So wayannan su ne abu uku, ko in ce abu huɗu da muke dubawa wajen zaɓar exchange da ya dace mai mu'amala da ita a kasuwan crypto. So a bidiyo na gaba zan lissafo muku exchange the most reputable and the most secure, the most transparent exchange da muke da su a kasuwan crypto. Thank you for watching.